Akan Gaskiyata, babi na 95. Bismillahirrahmanirrahim. Khalil kansa a duƙe, idonsa ya yi jajir, haka ma jijiyoyin kansa sun yi ruɗu-ruɗu. Ya ma rasa yanda zai fassara wannan al'amarin. Haka kawai gani aka yi ya miƙe, ya tafa hannayensa sai ga Adams ya shigo. Kansa a duƙe ya ce, "Adams, kowa ya fita. Amma da Baffa da Anty Mami Mama, Ummi Amarya, Aisha, sai su Mujahideen kaɗai nake buƙata." "Okay sir." Adams ya fita da su Taslim, su Hasna da 'yan uku matan su Ya Sultan. A hankali Khalil ya tako har gaban Amma. Kowa kallonsa yake yi da tunanin abin da zai yi. Gashi ya yi ƙasa da kansa, ya ƙi kallon kowa a wajen. Hannun Amma ya kama ya je har gaban Hajiya Babba da ita. Sannan ya koma bayan Amma ya tsaya. Ya kamo hannayenta ya ɗora saman bindigar hannunsa. Kai tsaye Hajiya Babba ya saita. Nan fa kowa ya rikice. Baffa na masa magana amma bai saurare sa ba. Ita kanta Amma jikinta rawa yake yi. A zatonta, Khalil zai sa ta ta kashe Hajiya Babba ne. Inna Jummai kuwa, kuka da kururuwar ihu ta fasa akan a taimake ta za su kashe mata ɗiya. Dirim! Suka ji fitar harbi da ihun Hajiya Babba lokaci ɗaya. Khalil ya saka Amma rama harbinta a ƙafar Hajiya Babba, kamar yadda ita ma ta harbi Amma a ranar nan. Hajiya Babba na ƙwala ƙara, Khalil ya matsa daga kusa da Amma. Ya batta da bindiga a hannu. Ya juya ya fita yana hawaye. Duk bin sa da kallon tausayawa suka yi. In ka cire Hajiya Babba da ke ihun azabar shigar bullet cikin ƙashin ƙafarta. Sai kuma Inna Jummai da ta je ta riƙe ta tana salati. Tari ne ya sarƙe Hajiya Babba. Ta fara yin sa babu ji babu gani. Sai ga jini na fitowa. A matuƙar tsorace ta ƙwala ƙara, tana kallon hannunta cikin zare idanu waje. Adams ya karɓi bindigar hannun Amma. Sannan ya yi waya aka zo aka ɗauki Hajiya Babba da ta fara galabaita, ga aman jini, ga jini na zuba ta ƙafarta. Sai aminiyarta Kaltum da duk ta tsure da tsoron Khalil. Tunda har ya iya aikata haka ga Hajiya Babba, ai kowa ma sai ya shafa ma kansa lafiya. Tunda ya kasa sauraron tsawatarwar da mahaifinsa ke masa akan kar ya harbi, dole su ma suka fito. Duk suka shiga motoci bisa umarnin Adams. Khalil kam ofis ɗinsa ya shige ya kulle kansa yana kuka tamkar mace. Haka aka maida su gida jikin kowa a sanyaye. Babu mai iya yin ko da tari a cikin motocin nasu. Yau, bayan Anty Zuwaira ta gama shirinta tsaf, ta shiga dukkan ɗakunan matan gidan, ta yi musu sallama da sake neman gafararsu, musamman akan abin da ta yi ta musu a baya na rashin girmamawa. Haka ma ta nemi gafarar Gwaggo Bintu akan ƙuntata rayuwarta da suka yi sanda ta zauna a Lagos. Gwaggo Bintu ta ce babu komai, ya wuce ai, kuma ta yafe mata. Haka ma kuma ɗakunan matan su Ramadan duk sai da ta shiga ta yi musu sallama. Sannan ta shiga motar Hafiz da Muhsin suka tafi kai ta airport. Anty Shukura ma ta nufi gidanta, don su ma sun dawo nan Najeriya baki ɗaya. Da yake yau ta kasance Asabar, kowa yana gida babu aiki. Aisha da ta ji ɗan ƙarfi-ƙarfin jikinta, ta tashi tun da safe ta hau gyaran gidan. Khalil kam na ɗakinsa kwance yana shaƙar barcinsa. Bayan ta gama tsaftace ko'ina, duk da ta gaji sosai, haka ta daure ta shiga kicin. Duk tana yi ne domin faranta ran Ya Khalil. A ganinta, ita ma ya kamata yanzu ta maida hankalinta sosai wajen kulawa da mijinta, kamar kowacce mace. Burinta ya cika akan mafi yawan tanadinta, to shi ma ya kamata ta fuskance shi. Abu mai sauƙi ta shirya amma masu daɗi. Ba kuma ta yi masu yawa ba yanda zai zama almubazzaranci na abinci. Daidai cikinsu ta yi, sai kaɗan da ta ƙara ko da wani ya shigo. Duk da har yanzu takan yi amai idan abinci bai mata ba. Bayan ta gama wanke kayan da ta ɓata, ta fara sharan kicin ɗin. Ta fara sharar kicin ɗin.
Jiri take ji kaɗan-kaɗan, amma haka ta yi ta dafa bango tana mopping. Wani yuuu da ta ji a cikin kanta ya saka ta saurin zama a kujerar da ke kicin ɗin. Ta dafa kanta tana sauke numfashi. Ya Khalil da tun ɗazun ke tsaye yana kallon ta, ya jinjina kansa yana guntun murmushi. A ransa ya ce, "A gaida jaruma." Takowa ya yi a hankali har inda take. Ya durƙusa a gabanta tare da ɗora hannayensa bisa gwiwoyinta. Ɗago ido ta yi a hankali, ta sauke su a kansa. Ya ɗage gira ɗaya, yana kallon ta shi ma. Da hannu ya mata alamar me ke faruwa, kanta ta girgiza masa tana murmushi. Ya ce, "Ba na son ƙarya fa." Murmushi ta yi, ta ce, "Jiri ne kawai, kuma na daina ji. Yanzu nan wa ya saka ki duk wannan aikin? Ana lallaɓa ɗan cikin, ke kuma kina gingimo masa wahala? Sadauki kenan. Idan fa zan biye ta wani lallaɓawa, babu abin da zan ma kaina. Insha Allah ma, so nake wannan weekend ɗin da za mu shiga na koma aikina. Ya yi kyau, baby." Ya Khalil ya faɗa yana miƙewa. Mopper ɗin da ta ajiye ya ɗauka ya ƙarasa mopping ɗin kicin ɗin. Ita kam sai bin sa da kallo take yi da mamakinta. Bayan ya kammala ya ce, "Oya, tashi mu je mu yi wanka. Yau zumunci za mu je." "Zumunci kuma Sadauki? Ina za mu je?" Juyowa ya yi yana kallonta, ya kashe mata ido ɗaya. "To ganin baby za mu je. Matar Joseph ta haihu baby boy." "Wow! Sadauki, da gaske don Allah?" "I am telling you, my angel." Cikin farin ciki Aisha ta rungume sa. Kai ka ce ita ce ta haihu. Sai jero addu'ar fatan alkhairi take yi a kan jaririn. Cikin amsawa da amin ya ɗauke ta cak. Bai dire ta a ko'ina ba sai toilet. Bayan sun fito daga wanka, ya taimaka mata suka shirya. "Mu je to mu yi breakfast." Breakfast suka zauna yi. A daddafe dai aka gama shi. Don an yi nisa da cin abincin, zuciyar Aisha ta fara tashi. Cike da kulawa Khalil yake kallon ta ya ce, "Lafiya kuwa?" Ɗan yatsuna fuska ta yi. Da hannu ta yi masa nuni da amai. Tausayi ta bashi. Ya san tana son abincin wani lokacin, amma da ta fara ci sai labarin ya canza. Jikinsa ya jawo ta. A hankali ya ta shafa bayanta lokaci-lokaci. Yakan mata sannu. Kanta kawai take ɗaga masa. Ta lafe a jikinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa. Zuwa wani lokaci ya ɗago ta, idonsa a kan fuskarta ya ce, "Ya daina?" "Ya daina. Amma na haƙura da abincin nan kawai. Ƙarasa mu tafi." Jinjina mata kansa ya yi. Ƙasan ransa kuwa yana jinjina ƙoƙari da jarumta irin ta iyaye mata. Amma a haka har ake samun azzalumai irin su Hajiya Babba da ke iya raba ɗa da mahaifiya? Wani baƙin ciki ya tokare maƙoshinsa. Daurewa ya yi ya danne, don ba ya son hankalin Aisha ya tashi. Amma duk da haka, ta ga fuskar shi ta canza. Ba dai ta ce da shi komai ba. Shi ma tashi ya yi, don duk abincin ya fitar masa a rai. A jere suke tafiya gwanin sha'awa. Dole ne ka gansu su burge ka, domin sun yi bala'in dacewa da juna. Cikin gida suka shiga. A falo suka iske Mama da Ummi Amarya zaune suna fira, sai su Adil da ke ta wasa a gefe. Rissunawa suka yi suka gaida su. Cikin tsokana Ummi Amarya ta ce, "Amarya da ango, sai ina kuma da gayu haka?" Aisha ta saka hannu ta rufe fuskarta tana ‘yar dariya. Khalil kam ƙasa ya yi da kansa yana murmushi. A kunyace ya ce, "Za mu je ganin bebin matar Joseph ne." "To fa, yanzu nan matar Joseph ɗin ta haihu, amma baka faɗa ba babanmu?" "A min afuwa Ummi, dama na zo sanar muku ne yanzu. Babu daɗewa mu ma ya kira ya faɗa mana." "Ayya, to Allah ya raya. Me aka samu?" "Baby boy." "Masha Allah, kuma kun fara zama iyaye. Allah ya raya." Cewar Mama da bata ce komai ba tun ɗazu. Khalil ya amsa da amin. Sai ga Anty Mami ta fito daga ɓangaren samarin gidan ita ma. Hannunta riƙe da Khalifa.
Cikin ladabi duk suka gaishe ta. Ta amsa idonta akan Aisha. "Ɗiyata, ya jikin? In ce dai yau babu aman?" A kunyace Aisha ta jinjina kanta alamar eh. "To alhamdulillah, Allah ya ɗorar da lafiya." Ummi amarya ta amsa da amin. Khalil ma a kan leɓɓansa ya amsa. Sannan suka miƙe. Sallama suka yi musu suka fice. Anty Mami ta bi Khalil da kallo, don ta hango damuwa a tare da shi, bata ce komai ba dai. Haka suka tafi a motar ma shiru. Tuƙinsa kawai yake yi a hankali. Aisha ma ta yi shiru. Har suka je gidan Joseph babu mai cewa uffam. Horn ya yi, mai gadi ya buɗe gate. Khalil ya tura hancin motarsa ciki. Su duka duk suka fito domin tarar su. Ashe matan su Yusuf ma duk suna nan? Rungume Aisha suka yi cikin farin ciki. Matar Yusuf ma ciki ya tsufa. Da ƙyar ma take iya takawa. A falon Joseph suka shiga. Don na Joy akwai 'yan uwanta. Khalil ya karɓi jariri ƙato da shi masha Allah. Kallon Aisha ya yi yana murmushi. Ji yake ina ma nashi ne. Ita ma murmushin ta yi, don ta ji a ranta abin da yake rayawa kenan. Ta san ya Khalil akwai son yara. Shi ya sa kullum cikin yi ma 'yan uku da yaran su ya Sultan hidima yake. Addu'o'i ya masa ya tofa wa yaron, tare da fatan shiriya a gare shi tare da iyayen nasa. Don kullum Khalil sai ya yi addu'a akan Allah ya ganar da Joseph gaskiya akan Musulunci idan yana da rabo. Yana masa kwaɗayin son kasancewa a cikin wannan addini mai yawan ni'imomi. Yini guda yau a nan suka yi shi. An sha fira kam sosai, sai dare suka baro gidan. Har sun gota Shoprite, Aisha ta ce, "Sadauki, ice cream ɗina." Rage gudun motar ya yi ya juyo yana kallonta. "Yanzu nan saboda ice cream roba ɗaya ne za mu shiga har Shoprite?" Baki ta ɗan tunzuro gaba. A shagwaɓe ta ce, "Ni dai kuma ne mu je. Ai dai na yi kallo ko? Za mu je a gan mu da 'yan fashi, ki ce za ki nuna musu jarumtar ƙwace gun ko?" Dariya Aisha ta yi, saboda tuno waccan ranar da ta yi. Cikin dariya ta ce, "Ai wancan ma domin ka ne na yi." Murmushi ya yi yana juyawa ɗayan hannunsa don ya samu damar shiga Shoprite ɗin. Ya ce, "Kin san ya na ji a ranar kuwa?" "A'a," Aisha ta faɗa tana maido kallonta kansa. Duk da na san kin dawo ƙasar, hakan bai hana ni jin wani nishaɗi ba da na ganki. Tun a wajen shopping da muka haɗu, ji na yi tamkar kawai na bara na yi shiru. Ashe ba mu kaɗai ba ne ba. Ba mu kaɗai ba kuma? To mu da waye? Sai da ya yi fakin motarsa sannan ya juyo yana kallonta. Da ɗan yatsa ya nuna cikinta. Kallon cikin ita ma ta yi, sannan ta ɗago ta kalle sa. "Ai kin gane," ya yi maganar yana buɗe ƙofar motar, tare da zura ƙafarsa ɗaya waje. Girgiza kai kawai Aisha ta yi. Ita ma ta buɗe ƙofar suka fice. Ƙasan ranta tana mamakin halayyar Khalil. Shi ɗin wani irin murɗaɗɗen mutum ne. A wani lokacin ki same shi mutum mai sauƙin kai, wani lokacin kuma sai dai a hankali kawai. Magana ma wannan wuyar faɗa take a bakinsa. Tabbas ya dace da aikinsa. Amma ita ko ma yaya yake tana son kayanta a haka. Kama hannunta da ya yi ya saka ta dawowa hayyacinta. Bai ce mata komai ba, suka nufi cikin Shoprite ɗin. Sai da securities ɗin wajen suka yi searching nasu kamar kowa, sannan suka shiga ciki. A maimakon ice cream da suka zo siye, sai suka buge da shopping mai zaman kansa. Aisha ta yi ta jidar kayan zaƙi. Ganin abin nata ba na ƙarewa ba ne, Khalil ya yi mata magana cikin haɗa fuska. "Ke, wai lafiyanki kuwa? Ba ki san yanzu shan zaƙi haɗari ne ba a gare ki? To ki rage su, ko kuma ki nemi mai biya miki. Don ba dai da kuɗina ba." Shiru Aisha ta yi tana kallonsa, sai da ta ji zuciyarta ta soso. Kamar ta fasa kuka, haka ta ji. Sauƙin ma babu kowa a kusa da su. A hankali kuma ya yi maganar.
Bata ce komai ba, ta fara rage cakulet ɗin da ta jida. Shi kuma ya juya ya ci gaba da latsa wayarsa. Ko da ta gama, bata ce da shi komai ba. Ta yi.